Dole ne ka jarraba haka, don ko ba za ka taɓa samun Ummi ba.
To me yasa?
Saboda Ummi ba ta son ka, kuma iyayenta sun yi matuƙar fushi, sun ce kuma ba za ta dawo gidan nan ba har abada.
Haƙuri ne kawai maganin matsalar mu gabaki ɗaya.
Na so a ce zuciyata za ta yi amfani da wannan nasihar taku. Da na fi kowa farin ciki a duniyar nan. Amma ban san me yasa a kan shi ba. Zuciyata ta zama tamkar dutse. Ba na sauraron komai. Kuma ba na iya aiki da komai. Matuƙar a kan shi ne. Wallahi wani lokaci ji nake kamar in faɗi in mutu. In huta kawai. Saboda gaba ɗaya ba ku cancanci haka daga gare ni ba. Bai kamata a ce ni ce silar sa damuwa da ɓacin rai a cikin zuciyoyinku.
Kan me haka da ku? Bai kamata rabuwanmu ta zama da haka da ku ba.
A'a, to ai saboda zuciyar Ummi ta riga ta yi nisa a wani guri.
A zahirina da baɗinina bani da tamkarki.
Na tausaya maka ƙwarai da gaske.
Na so a ce yadda take tausayina haka take jin tausayina. Da tun na da mallakarta, kuma da na bata kulawar da za ta yi mamakin kulawar da zan bata.
Tabbas ni shaida ne ga irin son da kake wa Ummi. Sabida ba kowane namiji ba ne za a samu da irin wannan zuciyar naka.
Ina fatan dai lafiya.
Ina fa lafiya Ummi, kin tafi da zuciyata? Na kasa zaune, na kasa tsaye, duk a dalilinki.
Ba na buƙatar wani alkhairi daga gurin kowa. Na roƙe ka, don Allah ka yi haƙuri ka daina zuwa. Saboda ruhi da gangar jikina gaba ɗaya na Umar ne.
Bani da tamkarki Omi.